Head of Parliament and National Security and Foreign Policy na ƙasar Iran, Ibrahim Azizi, ya ce lokaci ya kusa da za a kori sojojin Amerika daga yankin Gabas ta Tsakiya da kuma kowane yanki a duniya inda Amerika take da sansanin soja. Ya ce duk za a kore su. Yes, me yasa? Saboda mutanen duniya yanzu sun gane yadda Amerika take mulki, tana mulkin kama karya ne. Abin da Amerika take shi ne tana sa sansanin sojanta ba komai ba ne saboda tana so ta kawo muku, musamman idan ƙasanku suna da dukiya, to ba za su taɓa barin ku ku zauna lafiya ba. Za su kawo muku 'yan ta'adda, za su yi creating muku 'yan ta'adda. Wannan 'yan ta'addan su suke taimakon su da makamai, su suke ba su kuɗi, su suke ba su makamai, su kuma suna addaban ku, ba za ku taɓa samun zaman lafiya ba. Kuna nan kuna ta faɗa da 'yan ta'adda, kuna karɓan bashi a International Monetary Funds saboda ku yi fighting 'yan ta'adda, su kuma suna ƙara muku. In kun karɓi bashin biliyan 1, za a ƙara muku biliyan 1. Kuna nan kuɗin ku yana ta ƙaruwa, sannan kuma kuna siyan makamai daga ina? Daga su. Ta nan suke samun kuɗin su, shi yasa suke ta kawo wannan 'yan ta'addan. Na farko, kuna karɓan bashi a gunsu International Monetary Fund, za su sa muku wani, za su times two, za su ƙara kuɗi. In kun karɓi 1 billion, su ƙara muku. Sannan kuma kuna ta yaƙi da 'yan ta'adda, ba ku taɓa zaman lafiya ba saboda ba sa so ku ci gaba. Sannan za ku ringa siyan makamai a gunsu saboda me? Suna samun kuɗin shiga, ta nan suke samun kuɗin shiga. Wannan na farko kenan. Na biyu, da zaran sun ga cewa kun iya yadda ku bi su, ku bi tsarin su, ku bi dokokin su, ku bi sharuɗin da suka sa muku, to the next thing shine za su yi fighting naku, kamar yadda suka yi fighting Venezuela, suka ɗauki shugaban ƙasar Venezuela suka tafi da shi America, wai suna zargin shi da cocaine, kuma ƙarya ne. Gashi kuma yanzu saboda ƙasan Iran sun iya yadda su zama na cewa suna da diplomasiya da ƙasan Isra'ila, suna su bi ƙasan Amerika, duk Amerika abinda ta ce a bita, ƙasan Iran sun ce ina, mu ƙasa ne, we are independent, ba za mu dogara a kanku ba. Sun sa wa ƙasan Iran takunkumi. Sun ga takunkumi ba zai amfani ba, sun zo sun yi amfani da kinetic means, sun yi amfani da ƙarfin soja, suna ta sa bama-bamai, missile. Sun ga wannan ma ba zai yi ba, sun rasa yanzu ya za su yi, saboda ƙasan Iran su ne ƙasa na farko a duniya wanda suka gagari ƙasan Amerika. Sun yi amfani da kinetic means, sun yi amfani da non kinetic means, sun yi amfani da resistant groups, wannan Kurdish region, su yaƙi ƙasan Iran, Iran ta gama da su. Sun yi amfani da sanction, takunkumi, Iran ta yi nasara, ta yi resisting ɗin shi. Me kuma za su yi amfani da shi? Ba su da wani means kuma da za su yi amfani da shi. Sun yi amfani da bamabamai, bai yi tasiri ba. To me za su yi amfani da shi? Babu. Saboda ƙasan Iran ne kaɗai a duniya wanda ta fahimci Amerika yadda kuma za ta gama da Amerika. Ta ce we have been studying them for over 2 decades. Muna fahimtar su, muna koyan yadda za mu yi defeating ɗinsu for over 2 years, for over 20 years muke kwaikwayon yadda za mu yi defeating ƙasar America. Kuma we have been waiting for this moment and we have been waiting for American military in our destination point. Muna jiran sojojin America a yankin da suke, kawai muna da wani sako, su zo kusa. Ƙasan Iran ne suka nuna jajircewa, kuma suka nuna ba sa tsoro, suka nuna ba sa tsoron barazanan soja, suka nuna ba sa tsoron a yanke hulɗa da su na siyasa, suka nuna duk yanda matakin da Amerika da ƙasashen Turai suka ɗauka, suka nuna cewa mu ba ma tsoro, we are ready, kuma we are united, mun shirya kare mutanen ƙasarmu, muna da haɗin kai, ba ku isa ku raba mu ba. Duk yanda za ku yi amfani da shi, in mun kama informer kuma a cikinmu yake, ya zo ya leƙi asiri, yanke hukuncin shi kisa ne, saboda ya zama izina ga sauran wanda yake da wannan ra'ayi da zai ɗauki sirrin ƙasarmu ya je ya ba wayannan abokanan gaba. Ƙasan Iran ne kaɗai ta yi maganin Amerika, amma ba ƙasan da ta yi maganin Amerika kamar ƙasan Iran. Allah sa mu dace.
Wannan da kuke gani sunan shi Abdul El Sayed, wanda ya lashe kujerar takarar majalisar dattawa na Amurka daga jihar Michigan, wanda ya yi takara da Haley Stevens, wanda ita ma ita takara ne a jam'iyyar ta Democrat, amma ita tana samun goyon baya daga Isra'ila da masoya Isra'ila, wato AIPAC kenan. Wannan Abdul El Sayed din musulmi ne Balarabe. Kusan in ya ci zaɓe zai zamanto sanata na farko musulmi a ƙasar Amurka. Zai kuma kara da Mike Rogers, ɗan jam'iyyar Republican. Sannan wannan da kuke ganin shi ba, Mike Rogers ɗin nan, su ne wanda kujeransu za ta tabbatar da shin shugaba Trump zai ci gaba da zama a matsayin shugaban Amurka.
Ko za a tsige shi, saboda akwai yiwuwa muddin shugaba Trump ya rasa kujerar 'yan majalisar dattawa wanda yake nema, to dole ya bar kujerar shugaban Amurka. Shi yasa su AIPAC ɗin da ɓangaren shugaba Trump suke kan jiki kan ƙarfi wurin taimaka ma ɓangaren Republican a yanzu su ci zaɓe. Amma a tsari a Democrat ɗin ma suna da 'yan magoya bayan su, suna da wanda suke goyon baya a Republican ma. To yanzu wanda Trump yake goyon baya, ko AIPAC ko Isra'ila, a jam'iyyar Democrat an kada ta, an kada ta, Mrs. Stevens. Yanzu za a yi zaɓe ne tsakanin Mike Rogers da shi Abdul El Sayed. Idan kuma har Mike Rogers ya faɗi zaɓe, to akwai yiwuwar za a tsige shugaba Trump a Amurka. So zaɓe ne zai yi zafi a Amurka a watan Nuwamba na cike gurbi a majalisar dattawa da majalisar wakilai na Amurka. Wani shawara za ku bayar? Kusan irin zaɓen Zohran Mamdani ne, amma wannan zaɓen ma ya fi na Zohran Mamdani kusan muhimmanci a ƙasa.
Akwai wani Soja Boy ya fito ya yi bidiyo, ya yi maganganu da dama a kanka, har da ɗan zage-zage.
Kuskure ne kuma daga ni ne.
O, daga kai ne?
Yes.
A to, ni ma dai ban sani ba.
Kuskuren kawai shine ni ban ci mutuncin shi ba, kwatance na yi da shi. So ban san cewa jira na yake ba. Already ya riga ya ɗama bama bamai da iguwa iguwa na idan na crossing din line din shi, ko sunan shi na kira, zai min irin wannan cin mutuncin da tozarcin. Kuma na gode wa Allah, saboda kin san kana rayuwa da mutane, za ki ga mutum yana nuna maka soyayya kamar zai mutu, amma ƙarya yake yi. To wata rana zai fasa kanshi ya nuna maka yadda yake kallon ka a zuciyarsa.